Oh, tun jiya ana ta soki burutsu. Ana ta soki burutsu tun jiya, an ce ni ma na faɗi albarkacin bakina. Ni kun san zagi fa ba yi min yake ba dama. Yauwa, ni zagi baya mini. Yauwa, na faɗi gaskiya ta, ko an zage ni ma, ni zagi ba yi mini yake ba. Eh mana, jikirin ma ni ba kowa bane ba, kawai ni tashi ne zumbur na kowa yana so na a duk duniya. Na ce mai faru. So dan Allah dan Annabi, zan yi magana on behalf of all the TikTokers, because top TikTokers da ke arewacin Najeriya gabaki ɗaya a Kano suke. Ko a Kano muke, wajen 75% na manyan TikTokers na arewa a Kano ne. So ina magana da babban murya, dan Allah dan Annabi, ina roƙo gwiwa ta a ƙasa cewar Akarmakallahu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaba mai adalci, dan Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa. Kawai ya taimaka ya dawo kujerarsa. Ni wannan roƙon shine abin da roƙon da nake yau daren Juma'an nan. Gani nan ina hutawa. Eh, ina nan ina hutawa, yanzu nan na gama cin kafar saniya. So dan Allah dan Annabi, alfarmar da nake so kenan, saboda in Sheikh Daurawa ya bar kujerar nan tashi, ba mu san wa za a kawo ba, ba mu san kuma shi ya za mu yi da shi ba. Yawwa, so saboda haka ina roƙon shi da Allah dan Annabi ya taimaka ya dawo kujerarsa, mu ci gaba da gurgurawa, saboda shi na zauna da shi one on one, na yadda da mu'amalarsa da ɗabi'arsa da wayewarsa, kuma ba macuci ba ne ba, tsakani fa da Allah kenan. Yawwa, ni ba wai in kuka ji na fito na faɗa abu zai, that is the end of the truth kenan. Sannan kuma shi ma fa Abba Gida Gida, gwamnan mu mai albarka, ba fa laifi ya ba, shi cewa ya haƙƙin ɗan adam. Kuma kada ku manta cewa Najeriya fa ba ƙasar musulmi ba ce ba. Akwai constitution da rules ɗin da the federal government ta bayar akan haƙƙin ɗan adam. Shi abin da maganan da gwamnan Kano ya kenan akan haƙƙin ɗan adam, duka, watsa mutum Hilux, menene wa da sauransu, karya ƙashin baya, karya ƙafan mutum, dukan mutum, zagin mutum, cin mutuncin mutum. Shi akan abin da ya magana kenan, which is very very right. Akwai human rights a Najeriya. In shi gwamnan Kano bai magana ba ma akan irin wannan abin, su sun gani ko su sun ji, so za su iya cewa ma to a garinsa ma ana wannan abin kuma shi ya shiru. So kun ga shi kuma nan ɓangaren siyasarsa kenan. So shi kuma Sheikh Aminu Daurawa gaskiya mutum ne mai gaskiya, mai kuma jajircewa, mai yin iya ƙoƙarin sa ya ga abubuwan sun tafi daidai. Gaskiya ne, yauwa, yana wannan ƙoƙarin. So ni yanzu dan Allah dan Annabi, in za a bi tattawa 'cause mu muna yaƙi da kamfanin Ɗan Malele. Yauwa, ni am one of the TikToker da nake yaƙi da 'yan lesbian na Najeriya ga baki ɗaya ma. Na san suna jin haushi na, ana jin haushi na, amma tunda har gaskiya ce kam, lesbian yana ɓata aure, har ka kamfanin Ɗan Malele na ɓata aure, kuma a ce mi shiru kuma a garin Kano, to wallahi ba za mu shiru ba. Yauwa, ba za mu shiru ba. Harkar neman mace, irin harkar zina, harkar zinan ma mu ca muka a zo a yi marke, a yi aure, a yi marke. Yauwa, mu ganka kana a wannan shawarar da Akarmakallahu ya bayar, ya ce ku zo ku dinga yin aure a tsakankaninku ku 'yan TikTok. A lokacin haka ya faɗa, na ji daɗin wannan maganar, na ji daɗin wannan maganar. Ya ce ku dinga yin aure a tsakankaninku, shi zai iya zama mai ɗaɗɗaura mana ma aure. To tun da ya faɗi wannan maganar, Babiyana ce, Allah ya mata albarka, Babiyana ta zo ita ta yi aurenta kuma ta ci gaba da TikTok ɗinta, saboda TikTok sana'a ce fa. TikTok sana'a ce. Dan ni yanzu ka ce min daina TikTok, ko ka ce Murja ta daina TikTok, ka ce fa ta mutu kenan, kaman ka ce daina sana'a ne fa. Kaga kuma abin da ba zai yiwu bane ba. So saboda haka kawai abin da muke so shine Akarmakallahu ya dawo kujerarsa, tunda ba mu san waye zai hau ba, ba mu san waye zai hau ba in ya sauka, ba mu san wani irin mutum bane ba, wace irin fuska zai zo da ita. So gwanda shi din da muka saba da shi, muka san shi, shi ya ci gaba. Alhamdulillahi. Amma wannan rayuwar, wannan maganan, ma'aikatan kamfanin Ɗan Malelan nan a shirye muke da su. Ma'aikatan kamfanin rake, eh mana, wato 'yan homo kenan, su ma fa a shirye muke da su.